Sashe na 22 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 ya yi tanadin cewa dole ne ko da yaushe kafafen yada labarai da suka haɗar da gidajen rediyo da talabijin su kasance masu 'yancin kiyaye muhimman manufofin 'yancin faɗin albarkacin baki. Sashen ya kuma tabbatarwa kafafen yada labarai 'yancin gudanar da ayyukansu ba tare da tsoma baki ba. Haka kuma sashen ya kare 'yancin faɗin albarkacin baki tare da tabbatar da cewa kowane mutum na da damar bayyana ra'ayinsa ba tare da tsoro ko kuma fargaba ba. Dr. Suleiman Santuraki malami ne a makarantar horar da lauyoyi ta Najeriya da ke Yola ya bayyana cewa wasu wurare da gwamnatin jiha ke da hurumin takawa gidajen birki akwai su lallai. Duk da 'yancin da kundin tsarin mulki ya baiwa kafafen yada labarai 'yancin faɗan albarkacin baki, amma dai akwai wasu iyakoki da kundin tsarin mulkin ya bayar da damar haka a cewarsa. Lauyan ya ce sashi na 45 na kundin mulkin Najeriya ya bayar da damar cewa idan aka yi wata doka a tsarin mulkin dimokuraɗiyya domin kiyaye tsaro da lafiyar jama'a, to gwamnatin jiha na da hurumin takawa gidajen rediyo birki. A don haka ne ma idan gwamnatin jiha ta fahimci gidajen rediyo na yin wani abu da ka iya zama barazana ga zaman lafiya da tsaron al'umma, babu laifi ta hana su yin wannan abu, kamar dai da malamin makarantar lauyoyin ya bayyana. A Alhamis ɗin nan ne dai gwamnatin Kano ta sanar da haramta yaɗa shirye-shiryen siyasa kai tsaye a gidajen rediyo da ke faɗin jihar nan a wani mataki na tsaftace aikin jarida kamar dai da ta yi da'awa. Gidajen rediyo dai musamman a jihar Kano sun yi fice wajen tsara shirye-shiryen siyasa kai tsaye da nufin baiwa al'umma damar faɗin albarkacin bakunan su. Wannan batu dai yana cikin abubuwan da suka haifar da samuwar sojojin baka a Kano, wato dai 'yan siyasa da ke shiga gidajen rediyo domin kare muradun iyayen gidansu. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar yada labarai ta jihar ta fitar, ta ce ta ɗauki matakin ne domin hana yaɗuwar kalamai na cin mutunci da ɓata suna. Matakin da ya janyo cece kuce tsakanin 'yan ciki da wajen jihar, al'amarin da ya sa 'yan hamayya ke zargin cewa gwamnatin dai yana yunkurin toshe bakunansu ne domin dai tauye 'yancin faɗin albarkacin baki. Siyasar Kano dai na ɗaya daga cikin siyasu masu zafin gaske a faɗin Najeriya saboda yadda jihar Kano ke da yawan al'umma da kuma 'yan siyasa. To sai dai ana zargin 'yan siyasar jihar da cin mutuncin juna ta hanyar amfani da gidajen rediyon da ke faɗin Kanan, inda ake zargin wasu manyan 'yan siyasar na ɗaukar nauyin sojojin bakan domin dai su ci mutuncin abokan hamayyarsu. Haka ma dai akwai masu zargin cewa akwai wasu gidajen rediyon sun dogara ne shirye-shiryen siyasar wajen samun kuɗin shiga. To sai dai abin tambayan shine mai dokokin hukumar NBC, hukumar da ke kula da kafafen yada labaran ta ƙasa, ke cewa dangane da shirye-shiryen siyasa? Daga cikinsu dai akwai dokar da ta tanadi cewa dole ne gidan rediyo ya tabbatar da adalci da ji daga kowane ɓangare a lokacin gudanar da wata hira da ta shafi wani zargi a siyasance ta hanyar jin ta bakin kowane ɓangare domin adalci. Sannan dai dole ne waɗanda za su shiga tattaunawar su kasance masu matsayi ko mataki iri guda. A lokacin gabatar da shirye-shirye dai da suka shafi siyasa, dole ne a ƙauracewa kalaman ƙiyayya da kalaman zagi ko cin mutunci ko kalaman da za su harzuka jama'a ko na ɓata suna. Dole ne dai a baiwa kowace jam'iyya ko ra'ayi adalci daidai da wanda ta baiwa ɗayan da ke ƙalubalantar ta, domin dai ko babu komai tabbatar da daidaito, musamman ma lokutan yaƙin neman zaɓe, kamar dai da kundin hukumar ke cewa. Takardar sanarwar dai bayan taron da aka gudanar tsakanin hukumar kula da gidajen rediyo ta Najeriya NBC da wakilan kafafen yada labarai a jihar Kano cikin watan Afrilun da ya gabata na nuni da cewa akwai kurakurai masu yawa da wasu gidajen rediyon ke tafkawa da kuma suka saba wa doka, wanda suka haɗar da karuwar yada kalaman cin mutunci da ɓata suna a shirye-shiryen siyasa da gidajen rediyon ke yi. Karuwar shirye-shiryen siyasa a Kano dai za su iya zama barazana ba ga ma fannin siyasa kawai ba, har da tsaro da haɗin kan al'umma idan dai ba a magance ba, kamar dai yadda sanarwar bayan taron ta NBC ta fitar. Haka kuma sun gano cewa karuwar sojojin baka na ci gaba da rage wa Kanan kima a cikin sha'anin jihohin ƙasar nan, kuma mutanen Kano sun zuba idanu ba sa cewa komai akan haka. Wasu gidajen rediyon dai ba sa baiwa kowane ɓangare damar kare kai daga zarge-zargen 'yan siyasa, wanda kuma hakan ya saba wa dokokin hukumar ta NBC domin dai tabbatar da faɗin albarkacin baki, amma fa kamar dai yadda gwamnatin Kanan ke zargi. Sun kuma gano cewa gidajen rediyon dai yana ɗaya daga cikin mafiya tasiri a zukatan al'ummar Kano, inda mutanen ke sauya yarda da maganganun da aka faɗa a gidajen rediyo. Takardar dai ta kuma ce a dalilin hakan hukumar NBC da kafafen yada labaran sun amince da shawarar dakatar da yada shirye-shiryen siyasa kai tsaye a gidajen rediyon. Haka kuma NBC ta amince cewa dole ne kafafen yada labaran Kano su riƙa amfani da dokokin hukumar a matsayin madogara wajen gudanar da ayyukansu bisa tsarin dokokin da hukumar ta samar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni sunana Amina Ahmed Tudun Wada, wakilin masu buƙata ta musamman na jihar Kano, wato guragu, makafi, kurame da kutare da zabaya da spinal cord da wadanni, waɗanda suke harkar kasuwanci. Da ba mu san menene mahimmancin haraji ba, amma sakamakon yin wannan abubuwa da muke yi yanzu, shi yasa mu waɗannan masu buƙata ta musamman, duk inda muke harkar kasuwanci, mun koya daga wannan guri wanda za mu dinga gaya wa masu nakasa a jihar Kano da mahimmancin haraji da su biya, za su ga abin da yake. Amma a da da ba ma wakiltar wannan organization, ba musamman muna ganin ma idan mun ba da harajin kamar mun zuba a iska ne. To amma yanzu mun gano ba da haraji yana da amfani, shine zai sa malaman makaranta su samu abin da za su yi, a samu abinci, a samu abubuwa dai da yawa. Kamar yadda da ake biyan haraji, ka je asibiti ga magani, a kwantar da kai, ka ci abincin safe da rana da daddare, ba sai ka zo da shi daga gidanka ba. To wannan abin da wannan ƙungiyar take yi, saboda haka shi yasa aka saka mu a ciki, muke wayantar da kan mutanenmu masu buƙata ta musamman da kuma sauran jama'ar gari. Kowa ya biyo, kowa ya fito ya ba da haraji, ya ga kuma amfanin haraji. Ka ba da haraji ka ga amfanin haraji, ka ƙi ba da haraji, komai ka gani ya same ka ba za ka samu ba. Salamu alaikum.
Sabilillahi, da ban san muhimmancin haraji ba, idan na fara zuwa wannan taro mai matuƙar muhimmanci, sannan na gane cewa wannan haraji da muke biya, da gaskiya mu garin ma muke, ba mu san koma mai muke biya ba, domin sha biyan harajin inda ake biyan haraji ma mu ba haka muke biya ba. Amma zuwa mu nan gun, ni dai gaskiya na gane abubuwa da yawa, domin na warwa da 'yan kasuwar mu kai akan halartar biyan haraji ina da amfani matuƙa gaya. Domin a yanzu in ka je ƙaramar hukumar mu, ka je kasuwar mu, gaskiya ana yin tarzoma da mu a hakikan duk wanda izo zai zalunci mutanen mu akan biyan haraji ba ma yadda, kuma duk wanda ba zai biya haraji na gaskiya ba shi ma ba ma yadda. Akan haka gaskiya na fahimci abubuwa sosai 100% akan wannan ƙungiya mai wayarwa da mutane kai akan haƙoƙin jama'a da ma wanda ma ba ma na kasuwa ba, na haƙoƙi na gari gaba ɗaya. Gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi, alhamdulillah.
Good. Assalamu alaikum everyone. My name is Mustafa Salisu. My name is Mustafa Salisu from Kano and a journalist with Primetime News. My takeaway from this program since inception, I'm a journalist, as I said. Before now, I have no knowledge of anything that has to do with tax and how to follow taxes. Thanks to Sadiq, who introduced me to this project, I was able to conduct an investigation that has to do with harmonization of taxes in Kano State. And thank you, I think maybe 2 weeks or 3 weeks after publishing of that report, the Kano State government acted on that and implemented the harmonization law in Kano. So I'm very glad to be part of this movement.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Comrade Ismail Ibrahim Muhammad, chairman ɗin ƙungiyar iyayen yaran da aka sace wa yara na jihar Kano State da kuma ƙasa, da kuma haɗakar ƙungiya ta fafutukan nemo yaran jihar Kano State da kuma ƙasa gaba ɗaya. Protection Against the Adoption Missing of Our Children, PATAMOC, Kano, Nigeria, da kuma Coalition of Parents for the Adopted Children in Kano State and Nigeria. Wannan ƙungiyoyi suna gayyata iyayen yaran da aka sace wa yara na jihar Kano State gobe ranar Alhamis, 8 ga watan Mai shekara ta 2025, wanda ya daidai da 10 ga watan Zulhajji shekara ta 1446, da ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 2, domin su zo su duba hotuna waɗanda aka samu waɗansu yara waɗanda aka kama ɓarayin yara da su a jihar Port Harcourt. Muna gayyatar su su neme mu su zo domin nuna musu waɗannan hotuna, ko Allah zai sa waɗansu iyayen yara su shaida 'ya'yansu, saboda yanzu a haka akwai waɗanda suka shaida 'ya'yansu a cikin waɗannan hotuna wanda muka je jihar Port Harcourt muka samo waɗannan hotuna, wanda aka kama ɓarayin yara da yara guda sama da 200 a jihar Port Harcourt. Muna roƙon iyayen yara su daure su zo. Wannan ita ce rana ta ƙarshe wanda Muke gayyata iyayen yara ranar Alhamis gobe kenan domin su neme mu, mu gaya musu inda za su zo su same mu domin su ga wa'annan hotunan da muka je muka samo na jihar Port Harcourt. Muna godiya, Allah ya ba da ikon zuwa, amin. Sannan muna ƙara kira ga gwamnatin jihar Kano da kuma mai girma gwamnan jihar Kano State, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da irin ƙoƙari da yake don ganin an ceto yara na jihar Kano waɗanda aka sace. Kuma muna ƙara kira, tun bara da muka je jihar Anambra akwai iyayen yaranmu na Kano waɗanda suka shaida 'ya'yansu, wanda an riga an gama ƙoƙarin yadda za a yi a karɓo waɗannan yaran, za a shigar da magana karɓo su, amma tun bara ba a koma ba, shekara ɗaya da watanni kenan ba a sa hannu ba don ganin an sake komawa an ceto waɗannan yara waɗanda iyayen yaran na jihar Kano suka gane 'ya'yansu. Muna roƙo gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, injiniya, sannan kuma da gwamnati gaba ɗaya su yi ƙoƙari su ga an sa hannu don ganin an koma jihar Anambra, saboda daga cikin waɗanda suka gane 'ya'yansu, waɗansu daga cikin iyayen yaran nan rashin dawo da musu da waɗannan yara da suka shaida, waɗansu daga ciki sun rasu sakamakon rashin tozali da 'ya'yansu. Waɗansu daga ciki ma lokacin rasuwarsu suna magana, suna ambata sunayen 'ya'yansu, haka suka rasu. To muna yi wa gwamnatin jihar Kano ta ƙara yadda take jajircewa, ta taimaka ta jajirce ta kuma sa hannu don ganin an koma an karɓo waɗannan yara kamar yadda aka je aka shirya karɓar su, za a shigar da maganar kuma da kuma karɓar su, amma har yanzu ba a koma ba. Muna godiya sosai da gwamnatin jihar Kano da kuma mai girma gwamnan jihar Kano State. Insha Allahu muna ƙara masa godiya, kuma insha Allahu muna masa addu'ar ya fi haka. Sannan muna ƙara godiya ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, wanda ba mu taɓa samun gwamnan da ya jajirce a kan neman lalle lalle an neman fafutukar yadda za a dawo da yaran jihar Kano ba irin shi. Muna masa fatan alkhairi kuma Allah biya masa buƙatunsa na alkhairi. Kuma muna ƙara masa tuni kamar yadda ya jajirce ya karɓi abin na hannu biyu. Muna addu'ar Allah ya biya masa buƙatunsa gaba ɗaya na alkhairi, kuma duk abin da yake nema Allah ya tabbatar masa da shi, kuma ya ci gaba da jajircewa don ganin an ceto waɗannan yara waɗanda aka sace su daga jihar Kano, waɗanda ƙabilu suka ɗebe su, a Inyamurai suka fitar mana da yara suke sayar mana su a kudancin ƙasa. Kuma ya tsaya ya jajirce don ganin an ceto waɗannan yara, an dawo da su hannun iyayensu, an canja musu addini, an canja musu wurin zama da kuma jiha, an sai da su inda ba wuri wanda yake na inda iyayensu suke ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zainab Abdullahi Giginyu, shugabar mata ta ƙungiyar iyayen yara da aka sace wa 'ya'ya a jihar Kano. Ni ma ina ɗaya daga cikin wadda aka sace min yarinya ta mai suna Ummal Kaira Auwalu. An sace min ita 10 ga watan 2 2027 aka sace ta a gida. To amma Allah da ikonsa yanzu a cikin waɗannan yaran da aka je aka gano a Fatakwat, na ga wata yarinya wadda nake tunani insha Allahu Rabbi wannan yarinyar tawa ce, Ummul Khairi ce insha Allahu. To Ubangiji Allah ya dafa mana, Allah ya tabbatar mana da 'ya'yanmu a hannunmu, Allah ya tabbatar mana da 'ya'yanmu a hannunmu, wayanda kuma ba su gane nasu ba su ma Allah ya bayyana su da alkhairi. Mu da muka gaggane namu kuma Ubangiji Allah ya tabbatar mana da su a hannunmu. Muna yi wa gwamnatin jihar Kano godiya da duka masu hannu dai da shuni wanda suke taimakon mu akan wannan harka ta yadda za su ga sun ceto rayuwar 'ya'yan jihar Kano, 'ya'yan musulmai da aka canzawa, aka kai mana su kudancin ƙasa, aka caccanza musu aƙida.
Duk waɗanda suke taimaka mana muna yi musu godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara jagoranci. Muna yi wa gwamnatin jihar Kano godiya da kwamati da 'yan sanda duka da NAPTIP waɗanda suke taimaka mana dai akan wannan tafiya. Allah ya taimake su. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Kamar Ismail Ibrahim Muhammad, chairman ɗin ƙungiyar iyayen yaran da aka sace wa yara na jihar Kano State da ƙasa. Muna ƙara gayyata iyayen yara gobe Juma'a 9 ga watan Mai shekara ta 2025, wanda ya daidai da 11 ga watan Zulhajji, 11 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1446, don ci gaba da nuna iyayen yara hotuna wanda aka samo na jihar Port Harcourt. Amma gobe Juma'a za a yi shi ne daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4, sakamakon mun ga iyayen yara yadda suka cika yau suka halarci wurin, to akwai da dama wayanda ba su samu sun zo ba, shi yasa muka ƙara zuwa gobe. Muna ƙara gayyatar iyayen yara su zo su ga wayannan hotuna, ko Allah zai sa wasu shaida 'ya'yansu, don a yau ma wayansu sun shaida 'ya'yansu, wanda mun kai kusan sati kenan muna wannan aiki. Sannan kuma akwai yara 24 na Abuja wanda aka kama ɓarayin yara, wanda 'yan sandan Kaduna suka yi aiki suka kama wasu ɓarayin yara da wani yaro guda ɗaya. Sannan kuma aka yi ci gaba da bincike, aka samu wasu yara a Abuja 23, suka zama 24, wanda wayannan yara suna nan a gidan yara wanda aka ajiye su. Bayan mun gama wannan, insha Allah za mu ci gaba da ƙoƙarin yadda za a yi wayannan yara a su ma a ɗauko hotunan su a kuma dawo da su jihar Kano domin iyayen yara su ƙara ganin wayannan yara. Muna ƙara roƙon gwamnati shi ma wannan ta shiga domin ganin an kawo wayannan yara jihar Kano, an nuna iyayen yara wayanda aka sace yara na jihar Kano State. Muna kuma ƙara yi wa gidajen jaridu da gidajen rediyo da talabijin wanda suke ba mu gudunmawa, muna ƙara musu godiya da kuma fatan Allah biya musu buƙatunsu na alkhairi. Mun gode. Wanda yake neman ya bibiye mu, yake so ya ga hotunan yaran nan, akwai gidajen rediyo da muka ba da sanarwa, ta hanyar su za su iya haɗa mu da su da waɗanda suke so su ga yaran da kuma hotunan yaran da aka samu a jihar Anambra ta hanyar gidajen rediyo. Sannan kuma akwai nambar waya wanda zan iya bayarwa wanda za a iya tuntuɓan mu kamar haka: 08035338458. Wannan namba ita ce wadda za a tuntuɓe mu. Sannan kuma duk wanda yake da dama zai iya zuwa kuma Bompai SID ko SIB, State Intelligence Investigation. Idan ya zo nan wurin sai ya neme mu a waya, sai mu shigar da shi inda zai je ya ga wayannan hotuna. Na gode.
An samar da rijiyoyin tuƙa-tuƙa guda 20, sannan an samar da motorized, wato solar kenan, guda uku a faɗin wannan ƙaramar hukuma ta Gari. Sannan kuma yanzu ana nan ana gyara rijiyoyin tuƙa-tuƙa guda 150 a faɗin ƙaramar hukumar Gari. Muna yaba mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gari da wannan ƙoƙari da yake